ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sassara ga Annabi alaihi salatu wassalam, uwa musulmai, barkanmu da sake dawowa a karatun littafin Mustalah al-Hadith, wallafar Shaykh al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, wanda wannan shi ne darasinmu na 22. Za mu tashi al-qismu Thani min kitab al-mustalah, kashi na biyu a littafin al-mustalah. Ba mu cikin wannan kashi na biyu a cikin al-mustalah. Ba da ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. القسم الثاني من كتاب المصطلح. Kashi na biyu ko kuma zango na biyu a cikin littafin mustalah hadith. Yace aqsamul khabari bi'tibari man yudafu ilayhi, karkasuwar labaru, karkasuwar labari, bi'tibari man yudafu ilayhi, lura da wanda ake jingina ma labari, ba wai lura da hanyoyin da labarin ya zo su, hanyoyin da labarin ya zo su, wanda shi wanda muka karanta a baya, wanda ya sha al-mutawatir, al-mashhur, a zuwa ƙarshe. To yanzu nan abin da ake dubi shine wa aka jingina ma magana, annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko sahabi ne aka jingina ma magana, ko tabi'i ne. To shi yasa ya ce aqsamul khabar bi'tibari man yudafu, karkasuwar labari lura da wanda aka jingina ma labari. Yace yanqasimul khabaru bi'tibari man yudafu ilayhi, labari yana karkasuwa, yana rarrabuwa, bi'tibari man yudafu ilayhi, lura da zuwa ga wanda aka jingina ma shi, ila thalathati aqsam, ya kasu gida uku. Ya aka kalli waɗanda ake jingina ma labarin, labarin ya kasu gida uku. Na farko al-marfu', wanda aka daga. Al-marfu' daga ar-raf'u, ar-raf'u shine daga. Al-mawquf, labarin da aka dakatar da shi. An fahimta? Al-maqtu', labarin da aka yanke, daga al-qat'u. Sai ce fal marfu'u, idan aka ce marfu'i shine ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, duk labarin da aka jingina ma annabi sunan shi al-marfu. Idan wani sahabi ya ce annabi ya faɗi kaza, aka tambaye ka jingina maganar nan da aka yi wa annabi, ni malama hadisi ke ce mai, sai ka ce al-marfu. Ko wani ya ce annabi ya aikata wani abu, sai aka tambaye ka wannan aikin da aka jingina wa annabi, ni malama hadisi ke kiran shi, sai ka ce al-marfu. An fahimta? Shi ne za ku ga a cikin littafa hadisi a ce ana bi hurairah marfu'a wa an ibn Abbas yarfa'uhu. Ma'anar yarfa'uhu, ma'ana yana mai daga hadisin, yana mai jingina shi zuwa ga annabi. Ko an ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi Abbas marfu'an, yana mai daga labarin zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam. Kenan kaga an sanya mai suna marfu, ma'ana an daga shi saboda me? Lura da cewa an jingina shi daga mai daraja, shi yasa ya zama to ɗaukakakke, ake kiran shi da al-marfu. To amma fa al-marfu baya da alaka da inganci ko rashin inganci. In muka ce hada hadithun marfu, to ba muna cewa ya inganta ba ne ko bai inganta, a sunan shi kawai ake gaya. Tana iya yiwa ya inganta, tana yiwa bai inganta. Sunan ne kawai al-marfu. Kamar yadda yanzu dan adam idan aka ce wani sunan shi Zaidu, ba ana cewa yana da lahiya ko baya da lahiya, mai hankali ne shi Zaidu ɗin ko mara hankali ne, ba wanda ake tattauna ba. Amma sunan shi ake so a gaya, sunan shi shine Zaidu. Mai yiwa yana da hankali, mai yiwa mahaukaci, mai yiwa yana da lahiya, mai yiwa mara lafiya. To haka idan aka ce hadisi marfu', ma'anar shi Abinda aka jingina ma annabi tana iya yiwa ya inganta, tana iya bai inganta ba. Wannan daga baya za a duba ingancin ko kuma rashin inganci. To sai ya ce wa yanqasimu ila qismain, shi ma marfu'un kuma ya kasu gida biyu. Marfu'u da kanshi ya kasu gida biyu. Marfu'un sarihan, akwai wanda hadisi ne marfu'i karara, bai ɗaukar tarihi, karara marfu'i ne. Akwai marfu'un hukman, akwai wanda marfu'i ne amma ba a bayyane ba yake ba, sai dai ana ba shi hukuncin marfu'i. A karara ba marfu'i ba, amma a wajen hukunci ana ba shi hukuncin marfu'i. Duka malam zai bai. Sai ce fal marfu'u sarihan, idan aka ce hadisi marfu'i a karara shine ma udifa ila annabi sallallahu alaihi wa sallama nafsihi, abinda aka jingina ma annabi da kanshi. An fahimta? Ka jingina magana ko aiki zuwa ga annabi da kanshi, abinda ka jingina ma annabi da kanshi min qaulin, na magana, kamar ka ce annabi ya faɗi kaza, kaga wannan karara marfu'i. Aw fi'lin, ko kuma aiki, ka ce annabi ya aikata kaza, wannan marfu'i ne karara. Aw taqrir, taqrir shine tabbatarwa. Me taqrir? Shine ayi abu a gaban annabi ya ƙyale, shine taqrir. Misali, Khalid ibn al-Walid ya ci damo gaban annabi, annabi bai mai magana, bai mai inkari, ganin da ya ƙyale wannan sai a ce wannan hadisi marfu'i, saboda annabi ya ga Khalid yana cin damo bai hana shi, kenan ya tabbatar da cewa cin damo halal. Inda haramun ne zai ƙyale shi? Na, saboda annabi bai ganin munkar ya ƙyale. An fahimta? Annabi bai ganin abin da yake banna ya shiru ya ƙyale. Da haka in dai aka yi abu a gaban shi bai yi inkari ba, to da shi da maganar shi duk abu ɗaya ne, da shi da aikin shi duk abu ɗaya ne. Da haka shi ma yana shiga a cikin hadisi wanda yake marfu'i. Aw wasfin fi khuluqi, ko wata siffar da za a yi bayani game da ɗabi'ar annabi. Khuluq da yi ma lamun dhamma shine ɗabi'a. Wa innaka la'ala khuluqin azim. To al khuluq shine ɗabi'a. A ce yana daga cikin ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan sadaka, ko mai zarunta ne, ko abin da ya kama da wannan. Kaga wannan duka ɗabi'un shi, to su ma sun shiga a babin mai hadisi marfu'i. Sannan au khilqati, ko halittar shi da shi. Wannan karatun Shama'ilul Muhammadiyya ne ko? Duk da hatta khuluq akwai shi a cikin Shama'ilul Muhammadiyya. A ce annabi ba mai tsawo ba ne, a wannan ɗabi'a ce ta ne. Khuluq, me ake cewa? Khalqi ne, halitta ce. A ce ba gajere ba ne. An fahimta? A ce ga yadda gashin shi yake, ga yadda hannun shi yake, ga yadda fuskar shi take. To wannan shi ma matsayin hadisi ne marfu'i. Sai ce misaluhu min alqawl, misalin almarfu'u qawlan, marfu'i na qawli. Qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, maganar annabi da yake cewa man amila amalan, wanda bai aikata wani aikin da laysa alaihi amruna, wanda babu umarnin mu akan shi, fa huwa rad, Allah zai mai da mu. To kaga wannan sai a ce ne hadisi ne marfu'i, amma ta wani ɓangare, wani iri? Al-marfu al-qawli, na magana. Wa misaluhu min al-fi'li, misalin hadisi marfu'i na aiki, a ce kana sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya kasance idan dakhala baytahu, in ya shiga gidan shi, ba da bisiwaki, yana fara yin aswaki. Da ya shiga gida, abin da zai fara yi shi ne aswaki, saboda bai so iyalin shi su ji wani iska gare shi wanda bai da daɗi. To kaga yanzu yin aswaki ai fi'il, aiki. To kenan tunda fi'il ne kuma an jingina shi ga annabi, sai zaman to ne marfu, sai zaman to hadisi ne marfu. Wa misaluhu min at-taqrir, misalin hadisi marfu'i ta ɓangaren taqrir, taqriruhu al-jariya, annabi ya tabbatar da wannan kuyangar, hina sa'alaha, lokacin da ya tambaye ta, ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Qalat, tace fis samai, Allah yana sama.
Fa aqarraha ala zalika, ya tabbatar da ita kan wannan. Asuli Muawiya ibn al-Hakam shine yake da kuyanga, sai ta bata mai dare, ta yi wani laifi, kawai sai ya kwada mata mari. Daga baya kuma sai yana dama, sai ya ce ma annabi yana so ya yi kafara wannan lahin da sai aka ce to ya yantar da ita. Amma kayan a yantar da ita sai aka yi mata jarabawa. Zalla ya tambaye ta, ni wane ne? Ta ce kai annabi Allah ne, manzo daga Allah. To daga cikin tambayoyin da aka yi mata sai ya ce mata aina Allahu, ina Allah yake? Qala, sai ta ce fis sama, Allah yana sama. Sai ya ce i'tiqha fa innaha mu'mina, ya ce wannan kuyangar ta kamar imani ce, kawai ka yantar da ita. Kaga lokacin ta ce fis sama, Allah yana sama, da ya ce a ‘yantar da ita saboda ya yi ne ya tabbatar da maganar take. An fahimci wannan? Amma kaga annabi ya yi tambayar da aina Allah ko, amma sai ga ba ash'ari saboda haukar bid'a sai ce yin wannan tambayar ma haramun. Ce yin wannan tambaya ka ce aina Allah, sai ce haramun. Kuma sai su ce duk wanda ya daga dan yatsa sama ya ce Allah yana son, sai su ce tuqta'u, wannan dan yatsa ce shi zai. Alhali a hajjatul wada annabi ya daga dan yatsa ya ce Allahumma fashi, kaga sai su hukunta a yanke shi ko. Mala ya ce wa haka za kullu qawli, to haka ne duk wata magana aw fi'lin ko wani aiki, ha alima bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, duk wata magana ko wani aikin da annabi ya san da shi, wa lam yunkiru, kuma bai inkari shi, to fa huwa marfu'un sarihan min at-taqrir, marfu'i ne wanda yake sarihi sarihi a bayyana karara, kuma ana lissafa shi a babin mai a babin taqrir. Wato duk wata maganar da sahabbai suke ko wani sahabi yayi, ko duk wani aikin da wani sahabi yayi ko wani sahabbai suke yi, wanda annabi ya samu labari ya san da shi kuma bai yi inkari ba, to yanzu ba wai za a ce aikin sahabi ba ne, a marfu'i ne sarihan, amma a wani babi na marfu? A babin takriri. An fahimta? Shi yasa ma ne ba da ka'ida ya ce kullu qawlin aw fi'lin alima bihi annabi, wanda annabi ya san da shi. An fahimta? To wanda annabi bai san da shi ba, ma'ana wanda ba a yi gaban shi ba, sahabbai suna yi a cikin gidajensu, amma ba hito hili aka yi ba annabi ne, me ya hukuncin shi? Wannan malam zai kawo shi a gaba, za a zo ya tattauna shi. Abinda nake so ku fahimta a nan, ku bambance cewa akwai wanda ya san da shi, akwai wanda bai san da shi. Wanda ya san da shi marfu'i ne, wani iri? Sariha. An fahimta? Sarihi, amma a wani babi? A babin takalli. Yau wa misaluhu min alwasfi, misalin shi a babin sifa, fi khuluqihi, a babin sifofin annabi ta ɓangaren ɗabi'un shi. A ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ajwadan nas, annabi ya kasance yayi kowa kyauta, duk kyautar ka ba ka kai annabi kyauta. Sannan kuma wa ashja'an nasi, annabi yayi kowa zarunta, duk zaruntar ka ba ka kai annabi. Wata rana a cikin garin Madina sai aka shi ƙara kahin azabura, har annabi ya hau doki, dokin ko sirdi baya, har ya je ya komi ne ya dawo. Lokacin sahabbai na fitowa, wannan ya gudu, wannan ya zai ce ku koma, an gama, ba ku da matsala, ko ku koma gida ku kwanta. A ga wannan shi ke nuna zaruntar annabi. Yawa. Amma yanzu mun muka shi kukan bindiga, Allah tsare, waje za ka yi ko ciki? Ha? Kawai sai ƙara yi ka ce ‘yan sanda, jami'an tsaro, gardi ya ce to hayya, aikin ku ya taso. Amma nan ba haka yake. Masu ila shay'an qattu fa qala la. Ba taba tambayar abu, a tambayi annabi abu yana da shi ya ce a wannan ba zai yi. An fahimta? Ko da shi kadai gare shi zai baka, ko da yana son. Wata ta ɗinka izari mai kyau ta kawo annabi alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ɗaura shi hito. Wani sahabi ya ce ka wannan izarin gaskiya yana da kyau, da za a bai shi ina so. Shikenan da ya shiga gida sai ya cire shi, sai naɗe ka. Sai sahabbai suka fara mata gaskiya wani ba kyauta, izarin nan ka san da annabi yana so kaza kaza kaza. Ya ce kayan jama'a, ya ce ni ba na amshe shi ba ne dan in ɗaura, tunda ya shahi jikin annabi so da ke min likawari da shi, li barakatihi, saboda albarkar shi. Ku kuke ta kayan duniya, ni ta kabari ce ni.
To kaga annabi kuma ya bashi. Mutum zai zo neman abinci, annabi ce a bashi. An fahimta? To kuma irin mai irin wannan ɗabi'ar za ga Allah bai bari shi bai. Shi ne mutane suka kasa gane. In dai kana bayarwa, kana bayarwa, to za ka kuma kullum Allah yana baka. An fahimta? Yan mazhabar su Abu Zarri ke. Abu Zarri cewa ya kawai in dai ka gama biyan bukatun ka, to ka aje dukiya ya zan kansu. Allah kuma ya ce wanda ne kan zuna. To kuma har yanzu har a wannan karnin za ka samu akwai malaman da kuma salihai da masu kuɗi wanda aka su. Ba ka zuwa da matsala wajen su ka ce baka samu mai dama. Amma zai ga mutum yana ta tsauri, yana ta tsauri har ka mutu ka bar dukiyar bayan kama a ita rikici kan. Wa kana da'imal bishri, annabi ya kasance da'imal bishri. Da'iman za a gan shi da mutum ne mai albishi, wato wanda za a gan shi cikin farin ciki da bushara, wanda yana sakin huska, mai murmushi da albishir da shi ne wanda za a gan shi kullum cikin murmushi da jin daɗi da bushara ga mutane. Sa'alal khuluq, mai sauƙin ɗabi'a. Ma'anar sauƙin ɗabi'a shine duk wanda ya mu'amala da shi a yau, to gobe ma yana sha'awar ya mu'amala da shi. Wanda ya zauna da shi yanzu, da marece ma yana so ya zauna da shi. Sannan layyinul janib, layyinul janib, mai sauƙin ɓangare. Aljanib a su shi ne ɓangare. Me yake nufi da layyinul janib? Mai sauƙin lamari, wanda ba ya da tsanani. Ma khuyyira baina amrayn illa ikhtara aysarahu. Ko da yaushe Allah ya bashi zaɓi kan abu biyu, to sai ya bibi wanda ya sauƙi sai ya ɗauke shi, bai ɗaukar mai tsanani. Illa an yakuna ithman, sai dai in mai sauƙin zunubi, to shi ba zai zaɓe shi. In ko ya zama to zunubi ne, to fa yakunu ab'adan nasi anhu, sai ya zama to ya haifu dukkan mutane nisan shi. Wannan kaga wasfuhu fi khuluqihi kenan ko? Wa mithaluhu min alwasf fi khilqatihi. Misalin siffar annabi ta ɓangaren halittar jikin shi, sai ya ce kana rab'atan min ar-rijal, ya kasance tsaka tsakiya ne cikin mutane. Laysa bil tawil, ba mai tsawo ba ne, wala bil qasiri, ba kuma gajere ba ne. Bu'aida ma bainal mankibai, akwai dan nisa tsakanin kafadun shi guda biyu. Lahu sha'run yablughu shahmata udhunayhi, yana da gashin da yake isa ga fatun kunnuwan shi. Wa rubbama yablughu mankibai, wani lokaci ma gashin yakan sauko har ya kara kafadun shi. Hasanul lihyati, hasanul lihya, yana da gemu mai kyau. Fihi sha'aratun min shi, sannan akwai 'yan gasuna a ciki wanda ba su da yawa, wanda suke da gurgura, ba su kai guda 20 ba kamar yadda muka karanta a shawayi ko. To wannan al-marfu'u sarihan ya ƙare. To na biyu sai ce al-marfu'u hukman. Malai ce wal marfu'u hukman, idan ka ce al-marfu'u hukman shine ma lahu hukmu al-mudaf ila an-nabi, ma kana lahu hukmu al-mudaf ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, abinda yake da hukuncin abinda aka jingina ma, wato asali ba annabi aka jingina ma, amma in ka kalle shi hukuncin shi da hukuncin abinda aka jingina ma annabi duk abu ne, duk da wanda ya geye shi ko ya aikata shi ko ya ba da labari shi bai jingina ma annabi ba kai tsaye. An fahimta? Kamar yanzu misali, sahabi ya ba da labari ya ce a cikin aljanna ana kaza da kaza da kaza. Aljanna gaibu ce ko ba gaibu? Labarin gaibu. Kuma shi sahabin nan bai taba karatu ga Ahlul kitabi ba, san shi yana ɗaukar riwayoyi ga ahlul kitabi, balle mu ce wala Allah su ne su gai wannan labarin a wajen su yi. To kuma labarin nan da gaibu ne, kuma sahabi bai gangancin magana game da gaibu. To sai malamai su ce wannan magana duk da sahabin nan bai ce annabi ya gai ba, to asali lahu hukumur rafi. Wannan maganar hukuncin ta hukuncin hadisi ne marfu'i, saboda ba abu ne wanda ijtihadi yake shiga ciki. Sai ma ne ce al-awwal, misali na farko, ya ce huwa anwa al-marfu hukman din nau'i ne da yawa. Al-awwal, nau'i na farko, qawlu sahabi, maganar sahabi. Idza lam yumkin, idan ita maganar ta sahabi Lam yumkin, bai yuyu ba, an yakuna, maganar ta kasance, min qabilin ra'ayi, a babin ra'ayi. Kusa akwai abin da ra'ayi yana shiga ciki, matsaloli na ijtihadi. To ya zamanto abin da sahabi ne ba matsala bace ta ra'ayi. An fahimta? Sannan walam yakun tafsiran, kuma ba fassara bace, ba tafsirin aya ne ba da ya da fahimtar shi. Don kun san malaman tafsiri akwai at-tafsiru bil ra'yi, akwai at-tafsiri bil ma'thur. At-tafsir bil ma'thur shine kai tafsiri da abin da kashi misali daga annabi ko daga sahabi ko daga tabi'i wanda an rawaito shi. An fahimta? To amma kaga shi sahabi in zai tafsiri bil ma'thur, sai dai abin da ya rawaito daga annabi. To akwai abin da fahimtar mutum, sahabi ne zai karanta aya ya fahimci wani abu game da ita, sai ya fassara ayar da wannan fahimta. Kaga wannan tafsiri baya da hukumar mafi, wanda kaga tafsirin nan nashi ana iya karɓan shi ha idan ya zama to ba wanda ya saba mai cikin sahaba. In wani ya saba mai, to ba a karɓan dukkan fassarorin, sai an dubi wane ne ke da ƙarfin hujja. An fahimci wannan? To in sahabi ya yi magana da ba ra'ayin shi ba ce, yanzu misali idan mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, lokacin da Umar ya ce a zamanin shi ya sa wannan doka, wannan ra'ayi ne ko ba ra'ayi ba? Ra'ayi, ijtihadi. Ku lura, ra'ayi ba irin wannan ra'ayin ba da Bahaushe ke cewa kai wani kawai ra'ayin ne shi ke bi. A ra'ayi iri biyu ne: akwai wanda ake godiya, akwai wanda ake sokewa, ko a babin tafsiri. An fahimci wannan? To kaga wannan ijtihadi ne Umar ne sai hukunta wannan hukunci. To kaga wannan ba shi hukumar rafi, saboda me? Babi ne na ijtihadi. An fahimci wannan? Sannan walam yakun tafsiran, kuma ya zamanto ba tafsiri ba ne. Sharadi na nawa kenan? Na biyu. Sharadi na uku, walam yakun ma'rufan qailuhu bil akhdhi 'an al-isra'iliyat. Sannan sahabin da yayi wannan magana ya zamanto ba a san shi ba yana ɗaukar riwayoyi daga ahlul kitabi. Kun sa annabi ya ce wa hadithu an bani isra'ila ko wala haraj, ana iya riwaya daga bani isra'ila, labarun da suke yi, tunda abin da suke gai ɗaya ne daga cikin uku: ko ya zama ya dace da shari'a, wanda ga wannan bayan matsala, ko ya zama ya saba wa shari'ar mu, to wannan ba za mu yanke shi ba, ko ya zama to shari'ar ba ta ƙaryata shi ba, ba ta gaskata shi. Kamar yanzu misali, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kada ku kusanci hadhihi shajara, wannan iccen, wannan bishiya. To wace shajara ce? Qur'ani bai bayani, sannan a sunna annabi bai yi. Amma in ka ɗauko Isra'iliya, labarun da banu Isra'il ke rawaitowa, sai ga an ce uwar kaza ce, iccen kaza ne, iccen kaza ne. To a cikin sahabbai sai ka samu akwai wanda zai karɓi wannan riwayoyi, sai a rawaito da gare cewa ya fassara da cewa iccen nan shine kaza. Shi kuma daga ina ya samu? Daga banu Isra'il. To duk sahabin da aka san yana riwayar Isra'iliya, to in ya zo ya gaya mana wata maganar da ba ta shiga a babin ra'ayi da ijtihadi, ba ta shiga a babin tafsiri, to amma kuma yana riwayar Isra'iliya, to ba mu cewa tana da hukumar rafi, dan tana iya yiwuwa cikin Isra'iliya da ya samu. An fahimci wannan? Yau mislu an yakuna, sai ma da ce kamar misalin labarin ya zama to labari ne an ashratis sa'a, na tashin kiyama, alamun tashin kiyama. Kamar sahabi ya ce ba za a yi tashin kiyama ba sai mutane sun koma yin kaza, ko sai an koma faɗar kaza. Ga wannan ai ra'ayi bai shiga ciki, inda labarin gaibi, sannan kuma ba tafsiri ba ne. Sannan kuma in sahabin nan da ya wannan magana, ha? In sahabin nan da ya wannan magana ba a san shi da riwayar labarun banu Isra'ila ba, to sai mu ce wannan yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama. An fahimci wannan? Amma in yana riwayar labarun banu Isra'ila, sai mu ce to tana iya yiwuwa ya ji waɗannan labaru ne, ya ji wannan labarin ne daga banu Isra'ila. Aw ahwalil qiyama, ko ya zo ya ba da labarin halayyar abin da za su faru a tashin kiyama.
An fahimta? Awil jaza, ko kuma wani sakamako, ya ce duk wanda ya faɗi kaza za a saka mai da kaza, ko wanda bai aikata kaza za a bashi kaza. To kaga wannan duk ababe ne na gaibi wanda sahabi bai gangancin gayin su akan jahilci, ko dai daga annabi ya shi, ko kuma ya zama to yana riwaya ne daga bani Isra'il. In baya riwaya daga bani Isra'il, to wannan kaga sai mu ce wannan lahu hukmun raf'i, sai mu ce marfu'un ne hukman. Sai ce fa in kana min qabilir ra'yi fa huwa mawquf. To idan sahabi ya ga abin da babi ne na ra'ayi, fa huwa mawqufun, wannan mawqufi sai zaman to wannan mawqufi, kamar maganar da shi ra'ayin shi, ijtihadin shi, fatawar shi ce. Kaga yanzu sakin nan guda uku a kalma ɗaya, sai mu ce hukuncin shi mai hadithun mawquf, hadisi ne mawqufi ga Umar Ibn al-Khattab, saboda wannan ra'ayin shi da ijtihadin shi. An fahimci wannan? Sai ce wa in kana tafsiran, in kuma tafsiri ne sahabi ne, to fal aslu, asli wa ababin tafsiri a me lahu hukmu nafsi, yana da hukuncin shi ma sahabin ne, wanda shi ne ha mawquf. Da haka sai ce wa tafsiru mawquf, kenan tafsirin sai zamanto mawqufi. Amma babin tafsiri wannan in ba sababin nuzul ba ne shi ba, in ba sababin nuzul ba ne. An fahimta? Idan babi ne na sababin nuzul, sahabi ya ce ayan nan aba kaza ya hau, sai Allah ya saukar ma annabi da kaza, wannan gaga me sai a ɗauke shi hukumar rafi. An fahimta? Shi yasa ga malaman da suke cewa idan mace tana da ciki take shayarwa, tana da ciki ko tana shayarwa, azumi ya shigo ta kasa yin azumi, sai su ce ba za ta ci ba, za ta yi ramko ba, kawai ciyarwa za ta. Me yasa kuka ce za ta yi ciyarwa? Suka ce ai Abdullahi ibn Abbas ya gai cewa wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin ɗin nan, ya ce wannan aya ta shafi dattijon da bai iya azumi ne, ha, da kuma mace mai ciki da kuma mai shayarwa idan sun ji tsoron yin azumi. Sai suka ce Abdullahi ibn Abbas yana bayanin nuzulin ayar, da haka tunda bayanin nuzulin ayar ne, to da hukumar ba. An fahimci wannan? To kaga wannan banda babin sabon nuzul. Amma tafsirin da ake bayani akai a nan, kawai tafsirin da sahabi zai fassara ya ce a fahimtar shi ayar nan kaza take nufi, shine ma'anar tafsir. In dai tafsiri ne da daggare shi, ba ya jingina suka annabi ba, ba kuma abu ne wanda ya shahi abin da ra'ayi bai shiga ciki ba, a to wannan kawai lahu hukmu qaulus sahabi, hukuncin maganar sahabi ce. Jama'a ana fahimta? A dunkule tafsirin sahabi ko maganar da sahabi zai yi game da tafsiri za ta iya ɗaukar ababe ne guda uku. Ko dai maganar shi ce shi da kanshi, to wannan hukuncin ta mawqufi, ba shi da ba annabi. Ko kuma ya zamanto ya gayi abin da annabi ne yake jingina ma shi, kamar sababin nuzuli misali, ko abin da ya kama da haka, to wannan sai a ce lahu hukumar rafi. Ko kuma ya zamanto in irin fassarori ne wanda ana samo su daga Isra'iliyat, to kaga har yanzu shi ma wannan mawqufi ne, amma min babin Isra'iliyat. An fahimci wannan da kyau? Sai ya ce wa in kana qailuhu ma'rufan bil akhdhi 'an al isra'iliyat, idan kuma qailu, sahabin da ya magana, ma'rufan an san shi bil akhdhi 'an al isra'iliyat, yana ɗaukar isra'iliyat, wato yana riwayar labarun bani Isra'il, to wannan fa huwa mutaraddidun, to sai ya zaman to kaga wannan maganar tashi tana kai da komowa ne baina an yakuna khabaran isra'iliyan, tsakanin ya kasance labari ne na banu Isra'ila, ko hadithan marfu'an, ko ya zama to hadisi marfu'i. To kaga an samu shakku ke. In dai kaga ku fahimta, ya rawaito magana wanda misali tana alaka da lahira, tana alaka da gaibi, to ita magana ba mu da wani dalilin da ke nuna Isra'iliya ce ko laha hukumar rafi, ba mu da dalili.
To amma shi ɗin mun san yana da riwayoyin da yake rawaitowa daga annabi, kuma mun san yana da riwayoyin da yake rawaitowa daga banu Isra'ila. To kuma gashi yayi maganar nan. Maganar nan kuma ba ta ijtihadi bace, ba ta ra'ayi bace, ba tafsiri bace. Tana iya zamantowa Isra'iliyat ce, tana iya zamantowa la hukumur rafi. Kaga yanzu tunda ba mu da dalili an samu ne shakku. To tunda an samu shakku, fala yuhkamu fihi bi annahu hadithun lishakki fihi. Babu hukuncin cewa hadisi ne marfu'i hukuman saboda shakkun nan da muke da. Ai ba za mu shingina mu annabi magana ba akan shi. To tunda babu da tabbas, kai dai wani an san ka kana riwaya ta Isra'iliya. To kuma gashi yanzu ka rawaito abin da ba mu san hukumar rafi za mu bashi ko kuwa a cikin Isra'iliya ta din ne, to sai mu ce wannan ba za mu bashi hukuncin hadisi marfu'i ba saboda me? Da shakki, saboda shakku a ciki. An fahimci wannan? Amma yana rawaitowa shi da kanshi sai ya gayi cewa daga annabi yake. Kaga wannan marfu'i ne sarihi. An fahimta? Kuma yana gayi cewa ya nakalto shi daga wani habrun minal yahud, wani malami daga cikin malaman Yahuda, daga gare su yayi riwaya. To kaga wannan mun san karara Isra'iliyat. To sai malai ce wa qad zakaru, malamai sun ambaci cewa annal abadilata, cewa Abdullahi din, su Abdullahi din, wa hum su Abdullahi bin Abbas wa Abdullahi bin Zubair wa Abdullahi bin Umar Ibn al-Khattab wa Abdullahi bin Amr ibn al-As, akhadhu an akhbari bani Isra'il, sun karɓo labarun bani Isra'ila min Ka'ab al-Ahbar, daga Ka'ab al-Ahbar, aw ghairihi, ko wani su ma. An fahimta? To kaga mala ya ce wa qad zakaru, malamai sun gaji ko. To yanzu in ka je kai bincike ka tabbatar da cewa haka din ne, Abdullahi bin Abbas yana riwaya da gare su, Abdullahi bin Zubair yana riwaya da gare su, Abdullahi bin Umar yana yi, Abdullahi bin Amr bin al-As yana yi. To yanzu duk in suka rawaito abin da ba na ijtihadi da ra'ayi ba, ba kuma tafsiri ba, to ɗayan biyu ne: ko ya zamanto isra'iliyat ne, ko ya zamanto al-marfu'u ne hukman. Sai a yi bincike. Idan an kasa tantancewa, to ba za a iya bashi hukuncin marfu'u ba hukman, saboda suna riwayar bani Isra'il. An fahimci wannan gaba? To asani na biyu daga cikin nau'in al-marfu'u hukman, fi'lu sahabi, aikin sahabi. Abu na baya maganar shi, nan kuma me? Aikin shi. Amma nashi aikin idza lam yumkin an yakuna min qabil ar-ra'yi, idan aikin ya zamanto bai kasance ba a babin ra'ayi. An fahimta? Wa masalu lidhalika, malaman hadisi suka ba da misalin wannan, suka ce bi salati Ali ibn Abi Talib, cewa Ali ibn Abi Talib yayi sallah fil kusufi, a cikin kusufi, kusufin rana, eclipse, ha, wanda ake cewa rana ta kama wata yi ba shi ko, yayi sallar akthar min ruku'aini fi kulli rak'ati, yayi sama da ruku'i biyu a cikin kowace raka'a. Misali, ya zo a raka'a ta farko sai ya ruku'i uku ko huɗu. An fahimta? To yanzu wannan sallah ba ibada ba ce? Ana shar'anta ibada ne da ra'ayi? Ba yadda za ta yi a ce sahabi ya zo ya ƙirƙiro sallah gaban kan shi wata ruku'i uku ko huɗu misali. To da haka suka ce tun da Aliyu ya yi wannan siffa ta sallah, to wannan wani kala ne daga cikin kalolin sallar kusufi, da haka nan lahu hukmun rafi, sai a ce al-marfu'u ne hukman. An fahimta? Sai a ce al-marfu'u ne hukman. Amma da misali ya tabbatar ga Ali bin Abi Talib, misali a ce yana wani abu a aikace a ijtihadi shi, wanda abin da ijtihadi yana shi, kaga nan ba shi hukunci marfu' hukman, sai dai a ce hadisi ne kawai mawqufi ala Ali bin Abi Talib. An fahimci wannan? الثالث, nau'i na uku daga cikin nau'uka al-marfu' hukman, an yudifa as-sahabi shay'an, sahabi ya jingina wani abu ila ahadin nabi, zuwa ga zamanin annabi, zuwa ga zamanin shi, ba ga annabi ba, ga zamanin shi. Walam yadhkur annahu alima bihi, sannan bai gaya mana cewa annabi ya san da labarin. In ya san da labarin, an koma wani babu al-marfu'u sarihan wanda ya gabata. In ya gai cewa a zamanin annabi suna kaza kuma annabi ya sani, sai mu ce hadha marfu'un Sarihu. An fahimta? Amma in ya gai cewa a zamanin annabi suna aikata kaza ko suna yin kaza, walam yadhkur annahu alima bihi, amma bai gai cewa annabi ya sani ba. Ha? To wannan sai mu ce marfu'un hukma. Sai a ce marfu'i ne hukma. An fahimta? Kamar maganar Jabir cewa sun kasance suna yin azal, suna yin azalu, Qur'ani yana sauka. Da abu ne wanda haramun ne, ha? Da Qur'ani ya hana shi. Kaga a zamanin Qur'ani ke sauka. Zamanin me azal? Azalu shine tsarin iyali wanda yadda ake kiran shi. Shi ne ba wai magani ne su suke sha ba. Mutum ya kai jima'i ne da matar shi. Sai in ya zo zai zubar da mani, sai ya ki zubar da mani cikin al'auran matar, sai ya zubda shi a gefe. Saboda tana shayarwa musu ɗauki ciki misali. Jabir ya ce sun kasance suna yin wannan a zamanin. To kaga me ya shingina shi ga ahadun nabi, amma bai kai cewa annabi ya sani. To tunda annabi bai sani ba, yana da yau ko bai da kyau? Sai malamai su ce inda haramun ne, ai Allah shi yana ganin sahabbai suna yi. Da zai saukar da wahayi ya ce ma annabi ka gaya ma sahabbai suna kaza kaza baya da kyau. A to ayoyi nawa suka sauko, wani sahabi zai aikata wani abu, annabi baya da labari, sai ayoyi su sauko. An fahimta? Shi yasa suka yi haka. Sai suka ce ka qauli Asma binti Abi Bakr, kamar magana Asma'u da tace zabahna ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam farasan, tace a zamanin annabi sun yanka doki, wa nahnu fil Madina, muna cikin garin Madina, fa kallahu muka ci a garin Madina a zamanin. To kaga da haramun ne da wahayi zai sabu ya gaya ma annabi. Shi yasa malamai suke cewa da wannan dalili sai su ce doki ba haramun ba. Imam Malik a mazhabar Malikiya suna ganin doki ba haram ba ne, ba a ce doki. Suka ce saboda me? Suka ce doki an yi shi ne kayan ado ne da kawa. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Suka ce dan ai hawa kuma ai ado. An fahimta? Amma yanzu duk abin da ake hawa ai ado shi ke ya haramta. Yanzu raƙumi ba a hawan shi, ba a yin ado da shi. Arrabi, magana ta huɗu, an ya kula sahabiyu an shay'in, sahabi ya gari game da wani abu bi annahu min as-sunnah. Sahabi ya ce kaza yana cikin sunna. Sunnar wa yake bi? To shi ke sai su ce sunnar annabi yake bi. Saboda haka sai su ce da ku hukumar rafi, sai su ce marfu'un bi hukma. Kamar yanzu Abdullahi ibn Abbas, ba Abdullahi ibn Abbas, Anas ibn Malik ba ya ce mina sunnati, yana daga cikin sunna idan mutum kai aure, in budurwa ce za ka yi mata sati ɗaya, in kuma bazaura ce za a yi mata kwana 3. Kaga ya ce mina sunnati, yana daga cikin sunna, amma bai ce min sunnatin nabi ba, ya ce sunna ce. Da haka sai malamai su ce wannan marfu'i ne amma ba sarihi ba, hukuma. An fahimta? Yace ga kauli bin Mas'ud, kamar magana Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa mina sunnati, yana daga cikin sunna an yakhfiya tashahhuda, mutum ya ɓoye tahiyya, yani fi salati, yana nuni a cikin sallah. Wato in mutum kana tahiyya ba a bayyana kake. Sai ya ce yana daga cikin sunna mutum ka ɓoye yin tahiyya fi salati a cikin sallah. Wace sunna ke? Sunnar wa? Sunnar annabi alaihi salatu wassalam. Da haka wannan hadisi ne sahihi, lahu hukumur rafi, marfu'i ne hukuman. To wani zai ce to in ba sahabi ne yake wannan, tabi'i, sai malai ce fa in qala hu tabi'iyyun, idan tabi'i ne ya gayi wannan magana ya ce mina sunnati, yana daga cikin sunna. Faqila, waɗansu malamai suka ce marfu'un, shi ma za a yi mai hukuncin marfu'i ne, marfu'un hukman. Wa qila, suka ce a mawqufun ne, hukuncin mawqufi ne. An fahimta? Ma'ana sai zama to min sunnati sahaba, yana daga cikin sunnar sahabbai ke in mun ce mawqufi. Sai ya ce ka qauli Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud, ya ce as-sunnatu, ya ce abin da as-sunna, kaga shi ai ba sahabi ba ne, ya ce abin da as-sunna an yakhuba al-imam fil idayn, liman yayi huɗuba a idi guda biyu, Khutbatayn, huɗuba biyu, yafsilu bainahuma, wanda zai raba tsakaninsu, tsakanin hudubobi guda biyu, bijulusin, da zama. Wato zai yadda ake a hudubar Idi, a hudubar Juma'a. Juma'a in liman ya huduba ta farko zai dan zauna, sannan ya tashi ta biyu. To sai ya ce sunna ce a idi ma a yi idin sallah karama da idin sallah babba. Mu je ko ya isa? A ƙarasa shayi? Tayyib. Bala ya ce alkhamisu, na biyar, qaulus sahabiyyi, sahabi ya ce umirna, an muna umarni, aw nuhina, ko an hana, aw umiran nasu, ko ya ce an yi ma mutane umarni, wa nahwuhu, ko abin da ya kamata ya ce nuhina ko umirna ko umiran nasu. Ha? Ka kauli Ummi Atiyya, kamar maganar Ummu Atiyya ta ce umirna an nukhrija fil idain al awatiq. Tace an muna umurni a cikin yini guda biyu, sallah karama da kuma sallah babba, an yi mana umarnin mu hiddo al awatiq. Su waye al awatiq? Ha? Zawatul qudur. Ha? Kwailaye? Ha? Su waye al awatiq? Wannan ya kamata gari makaratu hunda. Ha? Bai ji ba? Gayu?
Wanda suke farko-farkon balaga.
Wanda suke farkon balaga. Al'awatiq. Wancan ya ce bayi, ko bayi ya ce. Wa qawluha, da maganar ta take cewa al-ittiba'i wa nuhina al-ittiba'i al-janaiz wa lam yu'zam alayhi. A sallar Eid an yi umarni a hiddo 'yan mata, an yi umarni hatta al-hiyyar wanda suke ya ake cewa masu jinin haila, don annabi ya ce a hiddo su. Umirna ɗin nan da ta ce an muna umarni, alhali sahabi ya ce, wane ne yake masa umarni a su? Ha? Annabi da yake musu umarni a su. Da haka sai malamai su ce wannan marfu'un hukman. Wurin suna yi sai su ce a umirna tana iya yiwa a zamanin Abubakar ne ake umarni, tana yiwa a zamanin Umar, tana yiwa a zamanin Uthman. Abinda da yake sahihi shine in dai sahabi ya gai wannan, to lahu hukumar rafi, shine asu. Wa qawlu hada, mai take cewa ruhina an ittiba'il janaiz, an hana wa bin janaiz, gawar maki, sai dai walam yu'zam alaina, ba a ƙarfafa halin ba akan. Malikiya sun ko hujja da wannan hadisi, suka ce mace tana zuwa jana'izar kabari. A suka ce yana tace, suka ce gashi ta ce walam yu'zam alaina, ba ƙarfafa halin ba. Suka ce da haka duk matar da musibar ta mai ƙarfi ce, to tana iya zuwa jana'iza. Suka ce kamar wadda babanta ne ya mutu, ba ai ba wasa ba ne, kamar wadda ɗanta ne ya mutu ko kuma mijinta ya mutu, amma makwabcinta ya mutu a zauna, musibatu ha laysa bi azima, ba mai girma bace. Wannan shi ne kaulin Malikiya. Tare da cewa wasu malamai hatta ita Ummu Atiyar karan kanta da suka ce walam yu'zama alaina da take haka, sun naka shafi da kanta. To ballantana yan Malikiya. Wa qawlu Ibn Abbas, da maganar Abdullahi Abbas da yake cewa umiran nasu, an yi ma mutane umarni, an yakuna akhir ahdihim bil bait at-tawaf, ya zamanto maradin su na ƙarshe da za su yi in sun zo aikin hajji shine tawaful wada'i, tawafin bankwana. Mana abu na ƙarshe da mahajjaci zai yi misali shine ya zamanto tawafin bankwana. To umira ɗin nan waye ke bi? Annabi ke, sallallahu alaihi wasallam. Sai ma ne cewa qawlu Anas, da maganar Anas da yake cewa wuqita lana, an sanya mana lokaci. Kaga nan umirna, malam ya kawo misali, nuhina ya kawo misali, umiran nasu ya kawo mishi misali, ga Abdullahi bin Abbas. Na'uhu shi ne kawo wuqita lana. An fahimta?
Abdullahi Anas ibn Malik yake cewa an sanya muna lokaci fi qassi sharibi, wajen rage gashin baki, wa taqlimil adafi, da cire kwamba harce a kai ba, wa natfil ibti, da cire gashin hamada, wa halqil ana, da aske gashin mara. An sanya muna lokacin Allah na tuka kada mu bar waɗannan ababen foka 40 da laila, su wuce dare 40, su wuce kwana 40. To wane ne ya sa wannan lokacin? Sai mu ce marfu'ul hukman, hukuncin hadisi marfu'i gari hukman. As-salisu na shidda, an yahkuma as-sahabiyyu ala shay'in bi annahu ma'siyah. Sahabi ya hukunta cewa abu kaza sabo ne. Ai sahabi bai da yancin haramtarwa da halattarwa. Da haka in ya ba da hukuncin cewa abu kaza sabon Allah ne, haramun ne, sabon Allah ne. In ya hukunta cewa abu kaza sabon Allah ne, to yana da hukuncin arrafu. Ka kauli Abi Huraira, kamar magana Abu Huraira da yake cewa fi man kharaja min al-masjid ba'da al-adhan, game da mutumin da ya hita masallaci bayan an yi kiran sallah. Sai Abu Huraira ce amma za ku wannan mutumin da ya huta faqad asa Abul Qasim, ya saba ma annabi. An fahimta? To da ya ce ya saba ma annabi, kai kana shugurin hukuncin ba na Abu Huraira. An fahimta? Tunda ba zai iya gangancin hukunta ba cewa sabo ba ne daga kan shi kawai. Sai ya ce wa kazalika, haka ne law hakama as-sahabiyyu ala shay'in bi annahu ta'a, da sahabi zai hukunta cewa abu kaza aikin da'a ne. An fahimta? Kamar sahabi ya gayi wani abu a matsayin ibada ce da zaka yi ka samu lada. To sahabbai ba su kiro bid'a, ba irin mutanen ba ne na yanzu wanda mutum zai mawarki ya taso ya kawo hujja da mawarkin shi ya tsara mutane ibada. An fahimta? Idh la yakunu shay'u ma'siyatan, saboda abu bai zamantowa sabo aw ta'atan ko da'a illa bi nassin min ash-shari'i, sai da nassi daga shari'a. Wala yajzimu as-sahabiyyu bidhalika, sahabi ba zai yanke hukunci a yanke ta ɓangaren hukunta cewa abu kaza sako ne ko da'a ce, illa wa indahu ilmu min, sai yana da ilimi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. As-sabi'u, na bakwai, qawlu sahabi, qawluhum 'an as-sahabi, maganar da tabi'ai suke, qawluhum hum ɗin nan daga asali tabi'ai, an sahabi, su rawaito daga sahabi, ha su ce rafa'a al-haditha an Abi Hurairata rafa'a ko yarfa'u ko riwayatan. Ga sun ce riwayatan, ay riwayatan an nabi, ko yanmi ko yablughu bihi nabi, suna gani yanmihi, yablughu, riwayatan, yarfa'u, duk wannan kalmomi guda suna ana Abi Hurairata yablughu bihi nabi, an Ibn Abbas riwayatan, an Umara yarfa'u, ko kuma abin da ya kamata. To ya ce ka kauli Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas annahu qala, cewa Abdullahi ibn Abbas ya ce ash-shifa'u fi thalathi, samun waraka yana cikin ababe guda uku: shurbatu asali, shan zuma, ha wa shartati muhajjimi, haka ne, da yin ƙaho a takaici, mai ƙaho ya maka ƙaho ɗin nan, shine shartatu muhajjim, wa kayyati nari, da yi wa mutum lalas. An san lalas? Ha? Shi ne a sa ƙarhe a huta ko yuka a huta, wuri ya kumbura misali, sai a tsaga shi. Shaushawa ko? Shaushawa. Shaushawa. To shi ma yana magani sosai, yana daga cikin magunguna. Sai dai ba a so ka yi shi sai a ƙarshe. Shi yasa annabi ya ce wa anha ummati anil kai, amma yana hana al'umma ta su yi alkai. Shi yasa malamai suka ce ana kyamar mutum yi shi. Sai shi Sa'id ibn Jubair ya ce rafa'a al-haditha, Abdullahi da Abbas din ne ya daga hadisin nan zuwa ga annabi, wato ba maganar shi bace, rafa'a al-haditha. An fahimci wannan? Wa qawlu Sa'id ibn al-Musayyab, da maganar Sa'id ibn al-Musayyab da yake cewa ana Abi Hurairah riwayatan, ma'ana riwayatan an annabi, yana mai ruwaitowa daga annabi. Yace al-fitratu, ababan fitra, khamsun, guda biyar ne. Au koko cewa yayi, au kana ko cewa yayi khamsun min al-fitra, ababe biyar suna cikin ayyukan fitra.
Al-khitan, yin kaciya, yanka. Wal istihdad, me istihdad? Aske gashin mara. Wa natfil ibti, cire gashin hamata. Wa taqlimul adafir, cire horci. Wa qassu sharib, da rage gashin baki. Kaga wannan hadisi ya nuna gashin baki ba aske shi ake yi ba, rage shi ake yi. An fahimta? Waɗansu kuma suka ce a ai akwai ɗaya hadisi ya ce ahfu shawarib, aske gashin baki. Da haka suka ce al-ihfa ana nuni a cire gaba da. Wani suka ce kuma al-qassu yana nuhin a rage. Shi yasa wasu malai su ce a rage, wasu su ce a aske. Kana da zaɓi, haka wasu suke cewa. Wasu sai su ce kana da, wanda suke cewa kana da zaɓi irin su Ibn Hajar da irin su Ibn Jarir, suka ce duka lafuzan biyu, ɗaya ya nuna ana ragewa, ɗaya ya nuna ana askewa, kenan kana da zaɓi, in ka ga dama ka aske, in ka ga dama ka rage. Wanda suka riƙe lafazi ɗaya al-ihfa sai su ce shi ne a aski, wanda suka riƙe lafazin qasu sai su ce ragewa ake. Wa kadhalika law qalu 'an as-sahabi, haka idan ka ji tabi'ai sun faɗa game da sahabi cewa yu'thiru al-haditha, wato daga al'atharu, wato yana mai jingina hadisin zuwa ga annabi ke, au ko kuma yannihi, yana mai daga hadisin zuwa ga annabi, au yablughu bihi, ko yana ga isar da hadisin zuwa ga annabi, a wa na'uhu, da abin da ya kama da wannan. Fa inna mithla hadhihi al-ibarat, irin waɗannan kalmomin, ha malai ce laha hukmul marfu'i, suna da hukuncin marfu'i ne sarihan, ba hukuman ba. An fahimta? Sarihan ne wannan, ba hukuman ba. Wa in lam takun sarihatan fi idafatiha ila an-nabi, ko da yake ka kalli zahirin lafuzza, a ba sarihi ba ne a wajen jingina zuwa ga annabi, lakinna, sai dai su waɗannan lafuzzan mush'iratun bidhalika, suna shiyar da kai haka. An fahimta? Yanzu akwai maganganun da mutum zai yi wanda bai ce ma ƙarya yake ba, amma su kalmomin za su jiyar da kai cewa ƙarya yake. An fahimta? Kamar yanzu misali, yaro ne kare, ka ce mishi ina ka je, sai ce na je gidan su wani. Da ka ƙara sassare mai ido, sai ce a ba can ba na shi, wuri kaza ne. Kaga yadda ce ma ƙarya yake, amma dai lafuzan shi sun nuna mai yakfi ƙarya ce ma. To haka idan wannan ya ce, tabi'i ya ce, an ibn Abbas yanmi ila man, lafazin yana shi da kai yarmihi ila nabi, yablughu bihi, ay yablughu bihi an-nabiyya, riwayatan ay an an-nabi, yarfa'uhu ay an ila an-nabi. Shi yasa waɗannan alfazu duk da ba sariha ba ne a bayyana ƙarar yake cewa annabi ya ce, sai dai suna jiyar da kai, suna jiyar da kai. To al-marfu' ya ƙare, sai al-mawquf, sai mu kwana anan. Darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi.